Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan, kamar yadda kuke gani, shine takin da muke tallata muku na kamfanin KD Healthcare Industry Nigeria Limited, wanda yake suna Grow Belt Water Soluble Fertilizer. Shine kamfani ɗaya tilo wanda yake da formula 20 20 20 plus TE, ma'ana trace element kenan. Shine ke da full formula ta complete formula ta photosynthesis. Wanda ya san wato formula ta photosynthesis, ma'ana wajen gudana ko kuma yadda tsirrai yake girma ya kuma ba da 'ya'ya masu yawan gaske, masu inganci, tun daga jijiya daga cikin ƙasa har zuwa ya yi fure ko ya fitar da 'ya'ya ko wani abu mai kama da haka. So wannan shine kaɗai takin da muke da shi a Najeriya a yanzu wanda yake da full formula ta photosynthesis. Idan kai amfani da wannan takin, baka buƙatar maganin ƙwari. So yadda ake amfani da wannan takin shine wannan sachet ɗaya da kake gani da nake riƙe da shi yanzu, ana jika shi. Zaka jika shi ne a wato sprayer ta ruwa. Amma farko abin da ya kamata kai shine, misali, yadda ake amfani da shi, ka ɗauka cewa wannan botiki ne, wannan kofin ka ɗauka cewa bucket ne. So idan ka tashi zaka yi amfani da shi, idan kana so zaka fesa da safe, to da daddare kamata ka jika shi. Idan kuma da yamma zaka fesa, da safe kamata ka jika shi. Sai ka samu botiki ko jarka ko wani abu mai kama da haka, sai ka zazzage wannan sachet ɗin guda ɗaya a ciki. Ba iyakance iya ruwan da zaka zuba a ciki ba, ko lita 1 ka zuba, ko lita 2, ko lita 5, ko lita 10 ka saka a ciki. Kawai burin mai jika. Idan wannan ruwan ya jika, wannan takin ya jika cikin ruwa, ya ɗauki awa 1 ne ko minti 30 ko minti 40 ko ma wani abu mai kamar haka ya jika. So abin da zaka yi shine, idan tsirran ga ƙanana ne, misali yana irin sati 1, sati 2 zuwa sati 3, zaka fesa wannan takin. So idan ka jika wannan ruwan ko a cikin botiki ko ma a menene, ko ma duk adadin ruwan da inda ya sace ɗaya ka jika cikinsa, so za ka raba ruwan gida biyar ne. Idan tsirranka yana ƙanana, gida biyar za ka raba ruwan. Duk kaso ɗaya na cikin wannan ruwan takin za ka zuba shi a cikin sprayer ta feshi mai 17 liters, za ka zuba shi a ciki, sai ka ɗebo sauran empty ruwa ka cika wannan sprayer da shi, sai ka je ka fesa a gonarka. Kaso ɗaya bisa biyar shi ma haka, shi ma kaso ɗaya bisa biyar ɗin nan shi ma haka, ka zuba shi a cikin sprayer mai 17 liters ta ruwa ta wannan ta feshi da muke amfani da ita, sai ka cika ta da ruwa, sai ka je ka fesa a gonarka. To haka ake yi. Na farko ga arha, sannan kuma ga auki. Wannan shine yadda ake amfani da wannan takin. Idan kuma tsirran sun girma, misali ka yi feshin farko, ka raba wannan sau biyar, so a feshi na biyu in zaka saka, misali lokacin sun girma, so za ka yi amfani da wannan takin. In ka jika shi, za ka raba shi ne gida uku maimakon biyar. In suna ƙanana ka jika sachet ɗaya, to gida biyar za ka raba shi. Duk guda ɗaya ka sa a cikin sprayer 70 liters ruwa ka fesa. Amma idan sun girma, to uku za ka raba. Duka sau ɗaya a cikin ruwan nan ka sa a cikin 17 liters sprayer ta ruwa, sai ka cika ta da ruwa, ka je ka fesa. So wannan shine yadda ake amfani da takin a taƙaice. Idan sun girma, duk sachet ɗaya gida uku. Idan kuma suna ƙanana, duk sachet ɗaya gida biyar. Sannan ka sa kowane guda ɗaya a cikin sprayer 17 liters ta ruwa, ka cika ta da ruwa, ka je ka fesa kayanka. So shine yadda wannan yake. Duk wanda yake da buƙata, kamar yadda kuke gani, wannan shine sample ɗinsu. Ko katan nawa kake so, ko da ina kake, zaka iya zuwa, ko ka zo office ɗinmu da yake nan number 15 City Plaza, kan titin zuwa Yan Kaba daga Hotoro a nan Kano, Hotoron Arewa kenan. Office ɗinmu ne number 7, number 15. Ko kuma ka sa order, ko a ina kake a Najeriya, za mu iya aika maka insha Allah, baka da matsala. Zaka iya biya cikin account number mu ko account number ta kamfani, duk ɗaya ne insha Allah. Duk manomin da ya siya, muna fatan alkhairi, kuma muna da yaƙini, ko shakka ba ma yi, zai ji daɗin sa. Ko shakka ba na yi, wallahi duk wanda ya siya ya ji daɗin takin nan. Sai in kaga baka zo ka yi murna ba, ɗayan biyu ne: ko dai ai fari a gonarka, ko kuma ruwa ya cinye gonarka. Amma in ba wannan ba, insha Allah, da izinin Allah, ba ma fatar ko farin ko kuma ambaliyar ruwan, amma insha Allah ka zo ka yi godiya kuma ka gaya wasu masoyanka ma manoma. Wannan shine takin Grow Belt a water soluble fertilizer na kamfanin KD Healthcare Industry. Sannan ba iya nan muka tsaya ba, akwai maganunuwa ma da ake sayarwa. Duk wanda ke da rashin lafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, chronic and deadly diseases, kowace iri ce, da izinin Allah in ka zo KD an gama. Sai dai in mutuwa mutum yayi. Amma da izinin Allah in ka zo KD akwai maganin da za a haɗa maka, kowane irin rashin lafiya ne. Kawai dai mu ba ma allura, ba ma kuma tiyata, amma akwai maganin da za mu baka.
In ca kai za a yi ma tiyata, kana da appendix, in maka baka appendix ɗin za ta rugurguje kai kashinta, ba buƙatar kai tiyata. Akwai maganuwa da yawa. In za mu allura, mu ba mu allura, magani za mu baka a tsotse cutar. So da izinin Allah, wannan shine wato taki da kamfanin KD Healthcare Industry Nigeria Limited. Kuma za ku iya tuntuɓar mu, ko ku zo da kanku, ko ku sa oda, ko ku turo 'yan uwanku wanda suke cikin garin Kano su siya muku, su aika muku.